الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa haɗa mu da yake a wannan masallaci mai tarin albarka domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu fassara ma'anonin ayoyin Alƙur'ani daidai da fahimtar su daidai da aikata su, da ba mu kuma ladan aiki da su da karanta su. Idan ban manta ba, jiya mun tike ƙarshen aya ta 18 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran. Yau da ikon Allah za mu ɗora kan aya ta 19 daidai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Na'am. Ubangiji subhanahu wa ta'ala wato yana gaya mana, yana tabbatar mana da wannan addinin namu na musulunci shine addinin gaskiya, shine addini wanda ya yarda da shi. Duk wanda addinin da ba shi ba, Allah ta'ala bai yarda da wannan addinin ba, zai ba da lada ba, ba zai ma kalle ka ba. Yasa anan sai ya ce inna dina, abinda ake nufin addini anan, inda Allah, a wurin Allah, al-islamu, musulunci shi kaɗai ne addini. Cewa inna dina inda Allah al-islam tahassuriya ce, keɓancewa ce, an keɓance, an kore kowane addini, ba a san shi, ya yi askiya, ya lalace, baya aiki, ba amfani da shi. Addinin musulunci shi kaɗai ake yayinsa, shi kaɗai ake so, shi ne kaɗai addini a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne inna dina, lalle addini, inda Allah, a wurin Allah, al-islamu, shi ne musulunci, wanda za a yi Allah ta'ala ya karɓa ya ba da lada, shi ne addinin musulunci. Ana kiran addini da addini, me yasa? Saboda za ka yi abu sai a sakan kama da wani abu. Addini shine ka yi aiki sai a baka lada, shine addini. Yasa akwai hadisin da yake cewa kama tudinu tudanu, kamar yadda ka aikata haka za a biya ka. Har ma akwai wani hadisin da ke fassara wannan, kama taf'alu tujza, kamar yadda ka aikata haka za a saka ka maka. To addini yasa Allah ta'ala ya kira yawmuddini, maliki yawmiddini. Kaga addini huna ay yawmul jazai, ranar da za a sakanka maka aiki da kai. To shi yasa ake kiran addini da addini, saboda za a yi aiki a biya. To sannan me yasa ake kiransa musulunci, a ce Islam? Shi kuma daga lafazin al-istislam. Istislamu shine miƙa wuya, ka miƙa wuyanka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Me Bahaushe yake nufi da miƙa wuya?
Yana nufin za ka cire kanka ka miƙa wuya a jona wani abu? A gaba ɗayanka za ka miƙa kanka zuwa ga Allah. Yi na yi, bari na yi. Al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, wannan shine musulunci, al-islam. Ka miƙa wuya, ka miƙa kanka gaba ɗaya da Allah subhanahu wa ta'ala. Kai ba ka da cewa sai Allah subhanahu wa ta'ala. In dai abin da ya shafi addini ne, ba harkokin rayuwarka ba. Harkokin rayuwarka ma akwai inda aka ja maka layi. In dai harka ce ta addini, dole sai ka jira Allah da manzo sun faɗa, sun ce ai kaza, a bar kaza, sannan za ka yi, sannan kuma ya tabbata addini, a baka lada ranar tashin kiyama. Abin duk abin da ka kirkiro ma kanka ka ce addini ne, to a wurinka dai addini, amma a wurin Allah ba addini ba ne ba, kuma ba za a sakanka maka komai ba. Ba haka Allah ta'ala ya abin nan ba a Kiristoci ba. Allah ta'ala ce ibtada'uha ma katabnaha alaihim. Sun kirkiro shi kawai suka ce addini ne. Allah ce ba mu wajabta musu shi ba. Allah ce kuma shi din ma fama ra'auha haqqa ri'ayatiha, ko ba su kiyaye shi ba. Abinda suka ce addinin ne ba a wurin su, ba su kiyaye shi ba matukan kiyaye ba. Ko balantana ma wanda aka ba su, wanda suka kirkiro ma kansu, suka zaɓi abinda suke so za su yi, a karan kansa ma ba su isar da shi ba yadda ake so ba. Wannan shine inna dina indallahi al-islam. Allah ce wa makhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilm baghyan bainahum. Wato wanda aka ba su littafi, wa makhtalafu, ba su saba ba, wa makhtalafa, ba su saba ba, illa min ba'di, sai bayan ma ja'atumul ilm, sai bayan ilimi ya zo musu. Me yasa? Baghyan bainahum, saboda tsabar zalunci da ke tsakankanin su yasa. Wannan irin sa ne Allah ta'ala ce lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahum bayyina. Wani irin bayyana ne? Rasulun min Allah yatlu alaihim suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima. Ya ƙara cewa ma tafarraqa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. To wa umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. To irin wannan ne. Lalle ba su saba ba sai da aka saukar da Alqur'ani, kuma suka ji Alqur'ani daga wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sannan kuma sai suka saba, suka ce ba za su bi Alqur'ani ba, ba za su bi addinin musulunci ba. Suna nan ami a yahudancinsu, suna nan akan addininsu na nasara. Saboda me? Baghyan bainahum, saboda wani gilli da ke cikin zukatansu dama na me? Su sun tsani a ba wani in ba tsakaninsu ba. Yahudawa ba sa so a ba kowa annabta da manzanci da littafi sai su. Haka nan Kiristoci ba sa so a ba kowa manzanci ko annabci ko littafi sai su. To tun da yanzu an ba wanda ba su dace ba su a wurinsu ba. Domin Larabawa a wurin Yahudawa, Larabawa 'yan ƙauye ne, kidahumai ne, mutanen da ba su da daraja ne a wurinsu. Hakikanin gaskiya Laraba, Ƙur'ani shi ya ɗaukaka Larabawa. Kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wannan littafi Alƙur'ani, Larabawa da Larabci kayan ƙauye ne. Wallahi ƙauyenci da aji kama kana Larabci ƙauyenci ne. A wannan lokacin sai dai yare irin su yaren Hebrew da sauransu su ne manya. A wani Turanci, duk wani French, duk wani kaza kaza, duk shirme ne a wannan lokacin, ba a yayin su. Amma ka ga yanzu yayi da ake yarukan nan guda uku su ne manya a duniya: Turanci, French, sai Larabci.
Da Larabci ma ya fi su dukansu, saboda zuwan Alƙur'ani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To su saboda tsabar ƙiyayya da take zukatansu, ba sa so a ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko Larabawa, ba sa so a ba su annabta. Yasa suka sa wato gaba da ƙiyayya, suka saba. Amma kafin haka, da Yahudawa da Kiristoci da Larabawa wanda suke, musamman wanda suke a Madina, dukansu wato suna haɗe. Amma da addinin gaske sai ya fasa su, sai ya tarwatsa su, wannan ya yi can, wannan ya can, wancan ya kama can, wancan ya kama can, sun watse. Ikhtilaf kenan. Sai Allah ta'ala ce wa man yakfur bi ayatin lahi, duk wanda ya kafirce wa ayoyin Allah, fa inna Allah sari'ul hisab. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sani lalle shi Allah mai gaggawan yin hisabi ne. Allah mai gaggawan hisabi ne. Hisabi ya kasu kashi biyu. Akwai hisabi wanda ake kira sakamako, tun a nan duniya akwai hisabi. Sannan kuma akwai hisabi na lahira wanda za a binciki ayyukanka, da me da me ka aikata mai kyau, da me da me ka aikata marasa kyau. A bincike ka a ce kai kai kaza, eh ni nai. Wannan shine bincike. Ko kuma bi a buɗe littafi a gabanka a ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa innama yadhillu alayha wa la taziru waziratun wizra ukhra. Haka za da haka Allah subhanahu wa ta'ala zai hisabi kala biyu. A nan duniya in ya so ya maka hisabi zai kama ka ne. Yasa yake cewa inna rabbaka labil mirsad, yana na madakata, duk abin da kai yana kallon ka. Sannan kuma cewa Ubangiji sari'ul hisab, mai saurin yin hisabi ne. Ka kalla tun daga Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa ɗan da za a haifa a ƙarshen duniya. Ka kalla kuma tun daga Iblis, shaidan, duk yawan aljanu da aka yi a duniyar nan, tun kafin mu zo akwai aljanu, tun kafin mu zo. Ka kalli yawan su har ranar tashin kiyama. Amma Allah subhanahu wataala ce a cikin lokaci kankane, a cikin awa ɗaya zai gama wannan hisabi. Ba wani alƙalami da ya haddade yawan mutanen da suka mutu da kuma mutanen da suke a raye, sannan kuma da mutanen da za su zo nan gaba. Babu, babu, babu wannan alƙalami. Allah ta'ala ce kaɗai sani, kuma shi ya san abin da suka aikata. Haka nan aljanu tare da yawansu. Yanzu wannan masallacin ya ga ce ma aljanu miliyan kaza suna nan a zaune suna jin karatu, har kai mamaki. Saboda su aljanu inda mutum ɗaya zai zauna, miliyan guda sai su zauna a wurin. Saboda su ba irin mutane ba ne gangan jiki masu buƙatar wuri. A su aljanu ba sa buƙatar wuri, ko ina wurinsu ne, ko ina kawai duk inda ka sani kawai wurinsu ne. To ka kalli wannan adadin mai yawa, kalli dabbobi da za musu hisabi, duka Allah ta'ala ce a cikin awa ɗaya zai wannan abu, ko a cikin wata sa'a guda ɗaya ba. Da haka lalle Ubangiji mai gaggawan yin hisabi, mai saurin wato hukunci ne. Yanzu alƙali aka kai masa shari'a guda ɗaya, ba za a ga sai a shekara 10 ana shari'a ba. Babu yadda za a yi a kai mutane 10 gaban alƙali duka wannan hukuncin a rana da bai isa ba, bai isa ba. To amma Allah duka wannan halittar gaba ɗayanta a lokaci ɗaya zai mata hisabi. Wannan su tafi aljanna, wannan su tafi wuta, wannan su tsaya ta wajen larafi, sai an waiwayo su a ce kuma ku shiga aljanna, shikenan. Wannan shine inna Allah sari'ul hisab. Ƙarƙashin wannan Imamu Ibn Kathir yake cewa faɗin Allah ta'ala innal ladina inna ad-dina 'inda Allah al-islam, ikhbar min Allah ta'ala bi annahu la dina 'indahu yaqbiluhu min ahadin siwa al-islam. Babu wani addini da Allah ta'ala zai karɓa in ba addinin musulunci ba. Wa Huwa ittiba'ur rusuli fi ma ba'athahum Allah bihi fi kulli hin, tare da bin annabawa tare da abin da aka aiko su da shi na littattafai kenan. Hatta khutimu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, har aka aiko annabi ya zanto shine shikamakin annabawa gaba ɗaya da manzanni. Allazi sadda jami'at turuqi ilaihi illa min jihati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya toshe kowace kafa ta karɓar addini, baya karɓar ta, ya toshe kowace ƙofa sai fa zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai zai faɗa mutane ya ce abu kaza daidai ne, abu kaza ba daidai ba ne ba, abu kaza halal ne, abu kaza haramun ne, in ji Allah. Shi kadai zai yi. Sai malai ce faman laqiya Allah ba'da bi'thati Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bidinin ala ghairi shari'atin falaysa bimutaqabbilin. Duk wanda ya zo da wani addini bayan addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ba za a karɓe shi ba, bai zanto abun karɓa ba, kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa a wata ayar: wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah ta'ala ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya nemi wato wani addinin musulunci da shi zai addini, da shi zai addini, Allah ta'ala ya ce falan yuqbala min, ba za a karɓi ko da daidai da ƙwayar zarra daga wurinsa ba, ba za a karɓa ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma a lahira ya zanto cikin tababbu, ya taɓe, ba zai samu komai ba. Don haka ma a cikin wannan aya sai ce inna dina inda Allah al-islam. Wa zakara Ibn Jarir an Ibn Abbas, wato ambato daga Jarir Tabari yake cewa daga Abdullahi dan Abbas cewa daga faɗin Allah ta'ala shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-azizul Hakim, har zuwa inna ad-dina inda Allah al-islam. Bi ma'ana kamar ayar a haɗe suke. Ba jiya muka karanta wannan wurin ba, sai ka ɗauko wancan kamar ai a haɗe yake. Me shaidawa ba abin da ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai Allah. Ai addinin kenan, shi ne addinin. Sai Allah ta'ala a nan malam ya karo bayani game da وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم العلم بغيا بينهم، أي بغيا بعضهم على بعض، فاختلفوا في الحق li wato hasidi, wato suka saba ma gaskiya saboda hassada, wata baghuduhum, da ketar da take tsakankanin su, wata daburuhum, da wato gujewa addini, ba addini baya. Fa hamala ba'dhum ba'd, sai wato sashin sai ɗauki sashi al-bughd al-ukhra, ya ɗauki wato sashi a matsayin abokin gaba. Shine Allah ta'ala ce man yakfur bi ayati llahi fa inna Allah sari'ul hisab, ay man jahada bima anzala Allah fi kitabihi fa inna Allah sayujazihi ala zalika, zai saka masa, wa yuhasibuhu ala takdhibihi, kuma yayi masa hisabi a bisa ƙareren da yayi, wa yu'aqibuhu ala mukhalafatihi kitabihi, sannan kuma ya masa hukuma a bisa saɓawan littafin da yayi. Na sai Allah ya ce
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد.
Na Ubangiji ya ci gaba da cewa fa in hajjuka, Idan suka yi jayayya da kai, kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqul, ka ce musu. Kaga anan, wato idan suka zo suna yin jayayya da Annabi, nan ma sai Allah ta'ala ya faɗa sannan Annabi ya faɗa. Faqul, ka ce musu, aslamtu ko wajhiya lillahi wa man ittaba. Ni da kuke gani na mika fuskata, ma'ana na mika kaina. Can mika wuya ko mika fuska duk abu ɗaya ne. Abin da ake nufi da irin wannan shine zikrul khas yurad bihil am, a ambaci wata gaba kuma ana nufin duka abin. Wani lokacin kuma za a ambaci duka abin kuma ana nufin wata gaba daga ciki. Wurin shi ne faru ana. Aslamtu wajhiya lillahi, na miƙa wuyata, na miƙa fuskata zuwa ga Allah, wa manittaba'an, da wanda suka bi ni. Kaga a ƙarshen suratul Baqara Allah ta'ala da kansa ce amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna. Wal mu'minun sune nan wa manittaba'an, da wanda suka bi ni sune sahabbai radiyallahu anhum ajma'in. Allah ce wa kullil ladina utul kitaba, ka gaya wa wa'annan wanda aka ba su littafi, Yahud da Nasara kenan, wal ummiyina, da wato mushrikai. Nan kaga akwai bambanci. Allazina utul kitaba daban, sannan kuma ummiyun daban. Utul kitaba sune Yahudu da Nasara wanda aka ba su littattafai. Amma ummiyin wanda ba a taɓa ba su komai ba, ba sa rubutawa, ba sa karantawa, su ne wa? Su ne Larabawa, su ne ummiyai. Ka tambaye su, ka gaya musu, a aslamtum, kuma kun miƙa wuya? Tunda shi ya ce aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wato tabbatar ma kansa da miƙa wuya, sannan kuma ya ari bakin sahabbansa ya ci musu albasa, ya ce wa manittaba'an. Sai Allah ta'ala ce to su kuma sauran ya tambaye su, a aslamtum, kuma kun miƙa wuya, kun bi ni ko ku dai har yanzu saura? Fa in aslamu, to ku sani idan kuka miƙa wuya, faqad ihtadaw, shikenan kuma kun shirya. Wa in tawallaw, amma fa idan kuka juya baya, fa inna ma alaykal balagh. Lalle kai Annabi sallallahu alaihi wasallam idan suka juya baya, to kai ba abin da ke kanka sai isar da saƙon, kuma ka isar da sakonka. Wallahu basirun bil ibad. Ubangiji subhanahu wata'ala masani ne, mai basira ne game da bayansa duk inda suke. Duk inda bayansa suke Allah ta'ala yana sane. Shi yasa a wani wurin Allah ta'ala yake cewa kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'an ko wa man ittaba'ani. Yake cewa kul hadhihi sabili, ka gaya musu wannan ita ce hanya ta musulunci kenan. Ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah ne, ala basiratin, a bisa basira, a bisa hikima. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. To shine ana qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, ga musu wannan shine tafarki na wanda nake kira zuwa ga Allah subhanahu wataala ala basiratin ana, ni din, wa man ittaba'ani, da sahabbai na wanda suka bi ni. Wa subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, wa ma ana minal mushrikin, ni kam da dai ban taɓa zantowa daga cikin masu shirka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da dai bai taɓa kasancewa ya yi shirka ba, amma duka sahabbai gaba ɗaya dukansu sun shirka, dukkansu gaba ɗaya, hatta sayyidina Abubakar, Umar radiyallahu anhu, dukansu gaba ɗaya da ba shiryayyu ba ne ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wannan shiririta da suke suna bauta ma gumaka a Ka'aba ne, da manya-manyan gumaka da suke Jaziratul Arab, domin Jaziratul Arab dukanta tana da manyan gumaka. A ce Gunkin da zai haɗa kamar garuruwa kamar 10. To kowane gari sannan kuma akwai ƙaton gunki. Sannan kuma a ƙarƙashin wannan gunkin akwai gumaka na gidaje, sannan kuma ga na gidaje akwai ɗaiɗaikun mutane, kowa yana da gunki. Yasa Allah ta'ala ya haɗe su ya ce afara'aytumul lata wal Uzza wa manata thalithatal ukhra. Manya-manyan gumakan nan ne su ne suka haɗa jaziratul arab gaba ɗaya. Sai kuma ƙatonsu wanda yake a Ka'aba, shi kuma na sunansa daban, sunansa Hubal. To sannan kuma a cikin Ka'aba ma akwai 360 gumaka. Sannan mutum in zai yi tafiya sai ya ɗauko wani ɗan gunki ƙarami sai ya tafi da shi, kamar da kiristoci suka yi a cikin mota, sai ga ɗan sawa ɗan ƙarfe ɗan ƙarami, in zai hawa motarsa sai ya ɗauko sai haka haka haka. Wannan ya yi addu'a, ya roƙi Allahnsa ya kare shi. Aikin banza, ɗan ƙarfe ba, ƙarfe ne ba aka yi wa walda ba, amma shi ne ke bautawa. To su Ahlul kitabi, su Yahud da Nasara, su ba sa shirka, su sai kafirci. Eh, sun san shirka ba kyau, amma su ummiyai Larabawa su aka san su da shirka. Domin kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa suna zagin Larabawa, suna cewa idan annabi ƙarshe ya zo za mu haɗu da shi mu yaƙe ku, fatattake ku, fitar da ku daga Madina. Saboda me? Suna ganin suna bautan gumaka, su kuma ba sa bautan gumaka. To inda suka yi bauta wanda ba na Allah ba shine lokacin da Annabi Musa ya tafi munajati da Allah subhanahu wataala, sai Musa Samiri ya suranta musu ɗan marke. To anan ne suka bauta masa kwana 40. Shine ba har suke talanta masaran naru illa ayyaman ma'dudat. Mu kam ko mun je lahira Allah ba zai kona mu ba, wuta ba za ta shafe mu ba, sai adadin kwanaki 40 ɗin nan da kakanninmu suka bauta ɗan marke. Saboda menene? Nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, saboda mu ƴaƴan Allah ne, mu masoyansa ne, dan haka ba zai azabtar da mu ba. Sai Allah ta'ala ce to tunda kun ce haka, fa bai mai yu'adhibukum Allahu bi dhunubikum. To me yasa kuma Allah ake azabtar da ku da zunubanku, a kashe ku wani lokacin, a yaƙe ku, a fatattake ku, a kore ku? Har aka zo ga yaƙin Hitler na ɗaya na biyu, duka Yahudawan da ake kora, ake fatattaka, ake karkashewa. Sannan kuma abubuwan da za su zo nan gaba insha Allah. Wa alaikum assalam.
Allah, ina tambaya ne.
Na'am malam.
Time ɗin da nake tafiya yayi.
Eh?
Na ce ina tambaya ne, time ɗin da nake tafiya yayi.
Eh, ƙwarai kuwa.
Saboda akwai wani da muke tare da shi.
Na'am.
Muna zuwa za a yi buɗe baki da shi, za mu sallah buɗe baki da shi, amma dama ana gaya mana baya azumi.
Na'am.
Ka gane? To sai mu yadda ka san abin da ba gani ba kada kai aiki da shi. To sai mun gani da idanu, ni na gan shi da idanuna ana sallah asuba kuma yana shan sigari.
Na'am.
Sai na tambaye shi, na ce ji tsoron Allah. Sai ya ce wannan ai na biyu ne kenan yayi. Sai muka ce to mu za mu daina mu'amala da shi domin tunda baya azumi ai ya zama ba abokin tafiyar mu ne shi. A gane? To shi ne sai na ce dai amma dai bari ni za mu tambaya wurin malamai saboda a san yaya Yawa hukuncin sai.
hukuncinsa. Na'am. To shi musulmi ko mutum, a ce dai musulmi, tunda na san musulmi ne kuma da sunan musulmi. Wato cikin wa'annan wato ginshiƙai na musulunci, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, sallah, azumi, zakka, aikin hajji. A gane ko? Wa'annan abubuwan za a tambaye shi, shin ka yarda da shi? Da za ku je ku tambaye, shin me yasa baka azumi? Shin baka yadda farilla ne akan ka ba? Baka yadda Allah ya farlanta shi akan ka ba? Sai ku jira amsa. Idan ya ce na yadda Allah ne ya farlanta, na yadda 100% amma ba na yi, to har yanzu yana musulmi. Yana musulmi har yanzu, amma ba mai sabo, mai laifi. Yanzu za a yi ƙoƙarin me yi masa wa'azi, za a yi ƙoƙarin jan hankalinsa, ba wai za a ƙaurace. Idan aka ƙaurace masa, ya ina gani kamar ya samu yadda yake so, zai iya tafiya gaba ɗaya ba. Wata ran ma sai ka ji gaba ɗaya ce sallan ma bai yadda da ita ba.
Amma har yanzu za ku jarrabe shi, in ya ce ya yarda da sallah da azumi, Allah ne ta'ala ya farlanta mana mu yi. Ka gane? In dai ya yarda ya gamsu wannan, to shi kenan. Amma idan ya ce shi bai yarda da sallah ba, ko shi bai yarda da azumi ba, to shi kafiri ne kai tsaye. In dai ya furta ya ce shi bai yarda da azumi ba, to ba musulmi ba ne, ya kafirta kenan. Dole sai ya sake kalmar shahada, sannan ma a masa wata nasiha. Za a yi ƙoƙari ya dawo da shi addinin musulunci. Amma idan dai ce kawai shi haka nan kawai ya ga dama. Yanzu misali a ce mutum ya rayu baya sallah, baya azumi, baya duk wannan ibadodin, amma aka tambaye shi, shin ka yarda da su? Ka yarda Allah ya umarce mu yi? In ya ce eh ya yarda, to ba za a fitar da shi cikin musulunci ba kai tsaye. Ka gane? Amma wasu ai suna kawo maganar da annabi yake cewa tsakaninmu da kafurai shine sallah. Ka gane? To shi yasa wasu ke yanke hukunci da duk wanda baya sallah kafure ne. A ba haka ba. Duk wanda bai yadda da sallah ba, baya yin ta, kafure ne. Akwai bambanci da wane baya sallah. Ka gane? To za ku je ku bincike shi akan haka. Idan ya ce shi kawai bai yadda da azumi ba kawai, to shi kenan kawai. Gaskiya kafure ne, ya kafurta. Amma idan ya ce
Wai shan zuciya ne so biyu ne a wannan azumi.
A to, ya musulmi ne yayi, musulmi ne kuma tsawazi.
Azumi wuce zai rama azumi guda biyu.
A ba azumi biyu zai rama ba, ai da gangan yayi.
Shi ne gaya masa nace da gangan ya karya azumin sa.
Ai da gangan yayi.
Azumi 120.
Ai duk wanda ya sake, duk wanda ya yadda ya ajiye azumi ba tare da rashin lafiya ba ko tafiya, malam, dole sai ya rama wannan azumi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, yanzu gashi azumi guda biyu ya kasa. Ya sha da
Ya gwara?
Baka bari an yi bayanin
A maganar shi tana da kyau, tana kan hanya, ni ma zan zo kanta.
Malam, baka gama bayanin ba, baka yi bayanin kafararsa ba. Ai ba zo bayanin kafararsa.
Mu je, ai duk ɗaya ne, mu je.
Yanzu guda biyu.
Ya kasa guda biyu.
Ya kasa, ya ce da gangan, shi ya tabbatar da gangan ya sha guda biyu.
Eh.
Kaga azumi nawa kenan a kansa?
120.
120.
Eh, 60 60.
Ɗari yawa.
Da 60, eh.
To yanzu malam, ina yin da la'akari da wani sahabi Manzo sallallahu alaihi wasallam wanda ya sadu da matarsa a cikin azumi.
Ƙwarai.
Aka zo gaban Manzo sallallahu alaihi wasallam yake bayanin cewa ya je ya ciyar. Sai ya kasance abin da zai ciyar da ma ba yi da shi. Kuma shi miskini ya sai da aka kawo sadaka Sallallahu alaihi wasallam ya ba shi ya je ya ciyar.
Sadaka.
To yanzu me hukuncin wannan sahabin da kuma wancan da
Duk hanya ɗaya ce. Ala babu aula kenan. Ai magana ka dan dama dole idan wannan abun ya taso dole sai an kawo magana ka. Ka'ida ne.
Amma aka maka Allah.
Amma a hukunci a'a.
Hankalinsa a jikinsa, yana da abin sana'a, yana aiki, yana samun
Ku tsaya mana. Ai akwai hukunci na gamewa. To sannan kuma bayan an yi hukunci, idan aka ce wane in yayi kaza, hukuncinsa shine kaza. Kuna ji? Wannan shine hukunci ko? To idan wani ba zai iya ba, to wannan shine maslaha da ya fandare gaba ɗaya. An gane? Da ya bauɗe gaba ɗaya. To musulunci ko bai yadda da wannan ba. Musulunci har kullum kamar siyasa ne. Ɗan siyasa da ya rasa ƙuri'a ɗaya, gara ya rasa wasu kuɗaɗe. To irin haka ne shi musulunci. Har kullum ana neman maslaha. Ba za a tunzura mutum ba, don wani mutum yana nan dama shaidanu suna nan suna jiran a tunzura wani daga cikin musulunci su zo su kwashe. Ina nufin ko kiristoci haka. Suna jira mu kori wani daga cikin addininmu. Taraf sai su ɗauke su je su ta maka masa kuɗi kawai. Ba ga sunan muna ganin su ba. To idan gudun wannan, to sai a ce ya ciyar. Sai ya ciyar, tunda yana da kuɗi ba. Sai ya ciyar da mutane 122. Tunda ba zai iya azumi ba guda 60, a guda 30 kai. Ya kasa har ya sha ruwa da rana. To kaga ala babin aula ba zai ma iya wancan ba. Idan kuka ce sai ya yi wancan, zai ce to addinin ma ya ajiye mu.
Ƙarshen abin da zai faɗa kenan. To da haka kaga ba za a hukunta shi da wannan ba shi. To ba za a hukunta shi da wannan ɗin ba. Sai a sassauta masa. Idan ya dawo cikin addini, shi da kansa zai gane. Shi da kansa zai gane wannan. Idan ya irin wannan laifin gaba, shi da kansa zai iya 60 ɗin. Saboda imani ya shiga zuciyarsa. Amma a irin wannan halin, ba ga abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba da dan mutane na sababbin shiga addini ne ba, ya ce da na rusa wannan Ka'aba, na gina ta yadda Annabi Ibrahim ya gina ta. Idan ka kalli Ka'aba, za ga wani ɗan kango a gefe haka ko? Ya yi ɗan round haka. To wannan shi ne asalin iya Ka'aba. Shi yasa ba a barin mutane su yi ɗawafi ta cikinsa ko a buɗe shi. Idan aka buɗe shi kai ɗawafi a cikin ɗawafin ka bai yi ba. Saboda shi wannan da kuke gani cikin abin nan Ka'aba yake. Ita Ka'aba asalinta ba wai four corner ba ne ba haka daidai wa daidai, a'a. Kamar a ce 40 by 20 ne asalin Ka'aba yadda take, ba 40 by 40 ba ne ba, a'a, 40 by 20 ne haka Ka'aba take. To amma kaga a yanzu 40 by 40 ne. Nan ɗin gefen Annabi ce ba da dan mutane na sababbin shiga addini ba ne ba, ya ce da na rusa ta. Yanzu idan na rusa za su yi ca su ce shikenan, dama mun gaya muku kaza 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 kaza, sai ai tai kawai shikenan. Wasu ma sai su ce su sun ma ba sa wannan addini, sai a rusa Ka'aba, a sun ba su wannan addini. Sai Annabi ya ƙyale Ka'aban anan. Kaga ya san menene nan ba shine Ka'aba, amma saboda kar mutane, saboda maslaha, sai ƙyale Ka'aba a haka. To duka irin wannan sai ka bibi maslaha da to wannan ita ce maslaha, ba za a tunzura shi ba, kar ku tunzura shi, ku rinka jawo hankalinsa. Allah shiryar da shi, kuma Allah ta'ala da shiryar da mu. Na'am, ya mu ci gaba ko? Sai Allah ta'ala ce wa in tawallaw fa inna ma alaykal balagul mubin. Idan suka juya baya suka ƙi bin wannan addinin da ka zo da shi, to lalle kai kam ka isar da saƙonka. Wallahu basirun bil ibad. Thumma qala ta'ala, Ibn Kasir kenan ke ce yake fara, fa in hajjuka ay jadaluka fit tauhid, suka yi jayayya da kai a cikin sha'anin tauhidi, to fa qul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani, ay akhlastu ibadati lillahi wahdahu la sharika lahu wa la nida lahu wala walada wala sahibata lahu wa man ittaba'an ala dini. Wato mun miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ba ma haɗa shi da kowa a wurin ibadar mu. Shi kaɗai bai da abokin tarayya, bai da kishiya, bai da mata, bai da aboki, shi Allah subhanahu wata'ala. Da wanda suka bi ni su ma haka suka faɗa. Na sai Allah ya ce ne.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Na wannan aya zargi ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala ga mazauwa littafi, Ahlul kitabi kenan. Su ne Allah ta'ala zargi a cikin wannan ayar. Ce innal ladina kafaru, lalle wanda suka kafurta, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyyin, kuma suke kashe annabawa, bi ghairi haqqin, ba tare da wani haƙƙi ba, haka nan kawai suke kashe su. Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist, kuma suna kashe wanda suke umarni da adalci, minan nasi, daga cikin mutane, su ne malamai. Allah ce fa bashirhum bi azabin alim. Wannan mutanen kawai abinda za ka ga musu albishir, za ka musu kawai. Kawai ka musu albishir, amma ba kyakkyawan albishir ba, mummuna. Bi azabin alimin, musu albishir da azaba mai raɗaɗi. Kamar ka kalli mutum ka ce wani albishirinka, gobe za ka mutu. Kaga wannan albishir bai ba.
Ko kuma wane in ka tafi yau za ka haɗari da moto. Kaga wannan albishir bai ba, ba albishir ba ne ba, mummunan fata kenan ko. To amma me cewa a musu albishir din, shi ma faɗin haka din ƙarin nau'in azaba ne. Yanzu misali mutum kawai ka ce albishirin ka wane, kaga zai ji ɗan daɗi ko, sai ka faɗi mummunan abu. To kaga yanzu nau'i na azaba guda biyu ka bashi, da haushin maganarka da kuma wancan abin da zai faɗa. Ka kenan an bashi guda biyu. Amma inda ba a ce albishirinsu ba, kaga ai ba dama sun sani, zuciyarsu ba za ta kura ba akan wannan magana. Ka san akwai zance da zai azabtar da mutum, sannan kuma akwai zance da zai lallashi mutum. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa qulu lin-nasi husnan, ku faɗa mutane kyakkyawar magana, magana mai daɗi. To Allah ta'ala nan ya zarge su saboda miyagun ayyuka da suka aikata. Ɗabi'arsu ta kashe annabawa, sun kashe annabawa masu yawa, sun kashe annabawa masu ɗimbin yawa. A wani ƙaunin rana ɗaya cikin awa ɗaya sun kashe annabawa 43. Kun san da ana annabawa da yawa. Eh, annabawa da yawa sai a tara su wuri ɗaya da yawa, kamar yadda kake gani yanzu misali a gani sai ga malamai da yawa ko, to da haka annabawa suke. Eh, kowanne kabilarsa kawai, kowanne kabilarsa kawai, ba ruwan shi da wancan kabilar, kabilarsa kaɗai, in ma gidansu ne kaɗai suke jin wannan yaren nashi, to wannan gidan shi kaɗai zai kira, da wannan yaren kaɗai zai tau'azi. Idan mutanen su 30, su 40, su 20, su 10, su kaɗai zai kira. In can ma gidan haka. Da Allah ta'ala ya fara ya ce ya tura annabawa guda nawa? Eh? A ba wannan ba. Inda yake cewa ya tura musu sannan kuma ya ƙara musu da wani yawwa. Cikin gida ɗaya fa ya ce ya tura musu annabawa guda biyu, azna muhim misali, sannan kuma ya ƙara musu na uku, gida ɗaya ba. To me kake tunanin ga garuruwa wanda suke kusa da kusa? To amma ga kalli wannan fa duka ba, a nuna maka darajar annabi, a nuna maka mukaminsa, dukkan wa'ancan gaba ɗayansu, gaba ɗayansu aikinsu duka ya koma ƙarƙashinsa shi kaɗai, dukkansu. Kai da ganin wannan ka san ba ƙaramin girma ba ne malam. Babu wani yare, babu wasu aljanu face suna ƙarƙashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da ko aljanu ai sun sha kiran annabi ya je musu wa'azi ko kuma yana tafiya in yana karatun Qur'ani ko sallah, aljanu suna tafiya za su zo su yi su kewaye shi su yi ta jin karatu. To kaga dukkan ayyukan gaba ɗayan tattaro masa an haɗa masa, kaga ba ƙaramin aiki ba ne ba, sallallahu alaihi wasallam. To su wa'annan musamman bani Isra'ila, Yahudu da Nasara, su suke kashe annabawansu. ‘Yan baya irin su Samudawa, Adawa sun yi ƙoƙarin su kashe annabawan, amma sai suka tsorata, sai suke tsoro, ba su kashe su ba. Amma su Yahudu, ka san shi ba Yahudu ba, bai ba da tsoro. Da Yahudu da Nasara asalinsu a zukatansu kwata-kwata ba tsoro. Eh, ka san mu a nan Afirka ne har aka san wai wani menene, wai juju, wani kaza, wani kaza ne. Afirka ne, su can ba su da duk wannan. Kuma Turai bai da tsoro, ba sa tsoro. Duk wani tsafi da camfi da wane su ba sa jin sa ba. Sau nawa idan suka zo za su yi aiki a cikin garuruwan Afirka a nan, a ce wancan kukar tana da aljanu, wancan tsamiyar tana da kaza, wancan rafin yana da kaza, ba a shigarsa, duk wanda ya shiga sai ya mutu, duk wanda ya je ya sare wancan bishiyar zai mutu, kuma haka ɗin ne zai mutu ɗin ɗan Afirka ne. Amma Bature sai ya zo ya hau gireda, ya je tunkuɗe wannan bishiyar, ya kwana lafiya, kai ya je ba gefe yana ture ta, ya je daga jeren wandonsa ya ciro gabansa ya fitsari a tsaye.
Kuma ya dawo ya hau kan motar ya tuka ya tafi. Alhali kuma kuna nan shekara 100 ba wanda ya isa ya je wannan wurin. Ba su da tsoro su. Ba sa jin tsoron wai wani abu ya je ya dawo. Yanzu idan da suna jin tsoron wani abu ya je ya dawo, malam, ya za a kuje ƙasar da ba taku ba, bayan Allah ku rugurguza su, ku yi rugurugu, ku yi dama-dama da ƙasarsu, makarantunsu, asibitinsu, titunansu, gidajensu, gaba ɗaya ku yi lebur da su. Ba kwa tunanin wani abu zai auka muku? Ba sa tunanin haka. Saboda menene? Ka'idar su laysa alaina fil ummiyina sabil. Haka suke gani. To shi yasa suka iya har kashe annabi. Saboda wa'annan zukatan gare su, zukatansu daban suke. Amma ba haka ba malam, yanzu kabilar Hausa Fulani ta ina za su iya kashe annabi? Ko Larabawa ba su iya. Amma su wa'ancan annabi manzo ba su kama shi, yana salati yana la ilaha illallah, za su yanka shi. Kaga sun kashe annabi Zakariya, wurin wansu ne. Kar ka ɗauka ta ƙabila ce. Annabi Yahaya sun kashe shi, ɗan uwansu ne, jininsu ne. Annabi Isa alaihi salatu wassalam shi ba suka zo za su kashe, Allah ta'ala shi kaɗai tseratar da shi. Amma tare da haka aka kamanta musu, sai da suka kamo wani suka yanka shi, suka ce sun kashe annabi Isa, suka ce inna qatalna al-masiha ibn maryama. Allah ta'ala ƙaryata su, ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Ƙarya suke, ba su kashe shi balle ba su tsire shi. Kaɗai dai mun sanya kamancece da mun ɗora wani a cikin fuskar annabi Isa. Sai da suka kashe shi, daga baya kuma aka nemi wancan mutumin babu shi. Ina wane? Kowa bai gan shi ba. Ina wane? Kowa bai gan shi ba. Daga baya kuma suka gane ashe ɗan uwansu ne suka kashe. Bayan da ya mutu sai fuskarsa kuma ta dawo asalin fuskar tasa, sai suka fahimci ai shi ne suka kashe. Kuma da gasar suna ta neman shi. Ba su da mutunci, ba su da kirki malam. Komai za su iya yi. To shi yasa Allah ta'ala yake cewa wa yaqtuluna al-anbiya. A wani wurin yaqtuluna al-anbiya bi ghairi haqqin. Nan kuma wa yaqtuluna an-nabiyina bi ghairi haqqin, ba tare da wani haƙƙi ba. To wani haƙƙi ne? Dan mutum ya ce maka ka zo ka bi Allahn gaske, ka bar Allahn ƙarya, kawai shi ne fa. Shi ne fa kawai haɗa su. Sannan kuma yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nas, suna kashe kuma malamansu. Dan Banu Isra'ila yadda suka kashe malamansu yana da yawa, ya fi yawa akan wato kisan malamai da aka yi. Mu ma a nan kisan malamanmu wato bai faru haka nan ba kawai sai da haɗin bakin Yahudawa. Duk wani babban malami da aka kashe a Najeriya akwai sa hannun Yahudawa a ciki. Wannan ƙungiyar rannan da muka ba da labari a nan, wanda Trump ya ce su sun gaji da wannan ƙungiyar, USAID ɗin nan, USAID sun gaji da wannan ƙungiyar, ita take taimakawa duk wata ƙungiya ta ta'addanci a duniya. Ba su damu da wani addini kake ba, idan dai ka ɗauko makami za ka kashe ɗan uwanka, za su taimaka maka. Idan ma akwai abin da za su baka ka bugu hankalinka ya ɓace, ka kashe har mahaifinka, za su kawo maka su baka don ka aiwatar da wannan. To kana ganin haka nan mutanen da suka Sheikh Jafar da Sheikh Albani, kana ganin kyauta suka kashe su? Maɗuɗin kuɗi aka ba su, kuɗi ne masu yawa aka ba su. To duka kuma yawanci irin wannan kuɗaɗen suna biyowa ta hannun Yahudawa ne don su aiwatar da wannan mummunan aiki.
Kaga malami haka nan yana karatunsa salin alin, bai taɓa gwamnati, bai taɓa kaza, bai taɓa kaza, ba za a kashe shi ba. Ya mara sai ga malaman bid'a su gama tsufansu har ma su yi sha'awar mutuwa, ba su mutuwa. A zai ga malamin sunna ya taso yana cikin ƙarfinsa, za ga an kawar da shi. To kenan da da'awar sunna, malaman sunna da ta 'yan bid'a, wacce ce ta kama da ta annabawa? Gashi Allah ta'ala ce yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas. In baka taɓa gwamnati, in baka gwamnati wa'azi, Allah ba za a kashe ka ba. Domin ina ruwansu da kai? Ba sai dai ma ka dinka musu addu'a ba, ba sa kashewa. Zai kalli Saudiya, duk malamin da zai ce zai yi wa gwamnati wa'azi, ya ka tattana gwamnati, to shi kenan tashi ta kare. Amma duk wanda cikin wa'azinsa zai wa shugaban ƙasa addu'a da waziransa, to wannan shi ne zai last, shi ne zai last. Lallai malaman sunna ana kashe su fiye da kima, saboda me? Hanyar da suka ɗauko hanyar annabawa ce, kuma haka dama hanyar ta gada. Idan ka ɗauko wannan hanyar, kar ka ɗauka wai kai ɗin kawai za ka tafi salin alin, kowa na son ka, kowa bai jin haushinka, ba wanda zai bakin ciki da kai ba. Ƙarya ne, ƙarya ne. Duk abin da ya same ka na alheri, wallahi sai an yi bakin ciki. Idan kuma aka samu dama, za a kawar da kai, za a kawar da kai. To haka rayuwar take. Allah ta'ala ce to fa bashirhum bi azabin alim, ka musu bishara da azaba mai radadi na Allah ce.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من الناصرين.
Na'am. Sai Allah ta'ala ce ulaika allazina habitat a'maluhum. Kaga wa'annan wanda suke wannan aikin, innal ladzina yakfuruna bi ayati llahi inna yaqtuluna nabiyina bighairi alhaqq wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas ulaika. To kaga wa'annan allazina habitat a'maluhum, sune wanda ayyukan su gaba ɗaya ta lalace. Me ake nufin da habitat? Idan aka ce habitat, misali ka yi shekara 100 ko 90 kana aikin alheri, kana aikin lada, rana ɗaya kawai sai ka aikata shirka. To a wannan ranar wancan aikin gaba za a rusa shi ne gaba ɗayansa, duka za a rusa shi nan take da kai shirkan. To yanzu baka da komai a baya, sai fa ka dawo. Idan ka dawo kuma automatic su ma za su dawo. Daɗinta kenan. Allah yana da wannan abu. La yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Abban ba dan haka ba, ai ka san wasu da an sha da su. Hatta annabawa ma Allah ta'ala ce mi walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Ko da annabawa duk girman su, duk matsayin su a wurin Allah, duk ladan su a wurin Allah, ka san annabi ya fi kowa lada a wurin Allah. Su littattafan su a ciki suke hadda estara. To Allah ce ko da su suka yi shirka, to wallahi duk ayyukan nan za su rushe. Balantana kai dama wataƙila 50-50 ne, nan zunubai nan ladan, kowanne sun yi daidai, sun yi kankan kan. Wani ma ladan kaɗan ne, zunuban sun fi yawa. Wani kuma zunuban 30, ladan 70. Har yanzu dai bai har kullum dai kana da gurbi na zunubin, kana da koda kaɗan ne. Sai dai da yake Allah ta'ala yana yafiya, in kai wani aiki sai a gafarta ma zunuban gaba ɗaya, Wani aikin ma in kai shi sai a gafarta maka na shekaran baya da shekaran gaba. Wani kuma aikin in kai sai a gafarta maka aikin sati da kai. Wani kuma in kai tsakanin sallah da sallah sai a gafarta ma zunuban da kai daga la'asar zuwa magariba. Wannan shine aikin Allah. Amma wa'annan Allah ta'ala ce habidat a'maluhum fid dunya, tun a nan duniya aikin su ya lalace, wal akhirah, da ranar lahira kuma, wa ma lahum min nasirin, kuma babu wanda zai taimaka musu, ba wanda zai taimake su a lahira. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Dukiyar ka ma ba zai amfane ka ba, ƴaƴan ka ma, to balle wani a gefe zai zo ya taimake ka a lahira. Ƴaƴan ka ba da dukiyar ka ba duk ba za su amfane ka ba, za su taimaka maka ba. Adam kenan. Da haka kowa ya shiga taitayinsa. Wannan ayoyin da Allah ta'ala ke karanta mana don mu guji wannan ayyukan ne. Miyagun ayyukan nan Allah ta'ala yana karanta mana ayoyi, yana mana tahziri don mu guje su, don haka sai mu rinka gudun su. Mu rinka tuba zuwa ga Allah, muna neman gafararsa kamar yadda muka karanta jiya. Ga lokacin neman gafarar Allah subhanahu wa ta'ala shine kafin kai sahur. Inda yanzu akwai daman tashi kafin sallah da asubahi, lokacin da kake sahur ɗinka, ka tashi ka yi ta istighfari, ka gama sahur ka yi ta istighfari, ka yawaita istighfari. Ba a ce wai kar ka yi wani ibada ba, ko kada ka yi karatun Qur'ani, ko kada ka yi azkar, a'a ka yi, amma me ka yawaita istighfari a ciki. Ka yi kamar guda 70 akalla ko 100 akalla ko fiye da haka. Istighfari 70 guda nawa ne? Minti nawa zai ɗauke ka? Ɗan kaɗan ne. Hatta 100n ma minti nawa ne? Astaghfirullah, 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 ba yawa. Allah ta'ala sai ya gafarta maka zunubanka gaba ɗaya. To sai mu dakata na abin da fara daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ta mu cikin lada, abin da kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala sunayensa da kyawu. Allah ta'ala ya gafarta mana zunuban da muke aikatawa, ya fi mana kurakuran mu. Allah subhanahu wa ta'ala sanya albarka a cikin rayuwarmu da iyalanmu da dukiyoyinmu da ayyukanmu. Allah sanya albarka ko ina. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka tsare mana iyalanmu da sharrin wannan fitina na zamani. Ya Allah, ka ƙara mana ƙarfi da karsashi na yin wannan ibada mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu rinka ƙauracewa wayoyinmu lokacin ibada ta azumi. Domin waya dole sai mun haɗa ta da addu'a ita ma. Allah ka roƙi Allah ya rinka nesanta ka da wayarka a cikin wannan lokaci mai tsada. Dan lokacin kaga ai tafiya yake ko sauri gare shi, sai wayar ta mantar da kai, ta shafar da kai, lokaci ya shige gaba ɗaya, baka sani ba, baka yi komai ba, kuma har a gama azumi. Kuma sai ka yi ta jin haushi, kai dama ma na yi kaza, dama ma na yi kaza. Da haka mu kiyaye wannan. Allah ta'ala ya gafarta mana. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.